إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci ta Asabar, daidai da 11 ga watan Ramadana, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da shekara 1447, daidai da 28 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, a wannan masallaci na Kabama. Wannan shine karatu na 397 a cikin jerin karatukan tafsirin Alƙur'ani wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda muke tafsiri a ƙarƙashin wasu ayoyi guda uku da Allah Maɗaukakin Sarki ke mana bayani akan ikon shi da ƙudurar shi na kashewa da rayawa, akan cewa gujewa mutuwa fa ba shi ke hana mutuwa ta kama mutum ba. Abinda Allah Maɗaukin Sarki ya ƙaddara shine abinda zai auku. Sannan Ubangiji Ta'ala ya zaburar da mu wajen yin jihadi da yaƙi wajen ɗaukar kalmar Allah. Sa'annan kuma Ubangiji Ta'ala ya zaburar da mu wajen ciyarwa a tafarkin Allah, wanda waɗannan ayoyi za a maimaita karatunsu, sai mu tashi akan gaba wadda muka kwana a jiya da ikon Allah Maɗaukin Sarki. Ubangiji Ta'ala ke cewa: ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Ubangiji Ta'ala yake cewa: ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم, shin baka ga waɗanda suka guje suka fita daga gidajensu ba, وهم ألوف, su dubunnai, حذر الموت, suna gujewa mutuwa. فقال لهم الله موتوا, sai Ubangiji Ta'ala yake ce musu ku mutu, sai suka mutu. ثم أحياهم, sa'an nan sai Allah ya raya su. إن الله لذو فضل على الناس, lallai Allah maɗaukin sarki ma'abocin falala ne ga mutane, ولكن أكثر الناس لا يشكرون, sai dai mafiya yawan mutane ba sa gode wa Allah. وقاتلوا في سبيل الله, ku yi yaƙi a tafarkin Allah wajen ɗaukar kalmar Allah. Wa'lamu, ku sani, أن الله, lallai Allah, سميع, mai dukkanin ji ne, عليم, kuma masani. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا, wane ne wanda zai ba wa Allah maɗaukin sarki rance, kyakkyawar rance, فيضاعفه له, sai Allah ya rubanya mishi, أضعافا كثيرة, ninkin ba ninki masu yawa. Wallahu yaqbidu, Allah maɗaukin sarki shine wanda yake takura arziki, wa yabsutu, kuma yake shimfiɗa ta, wa ilaihi turja'un, kuma zuwa ga Allah maɗaukin sarki ne za ku koma gaba ɗaya. Mun ji fassarar waɗannan ayoyin, a inda muka ji cewa duk mutumin da yake guje wa mutuwa, to guje wa mutuwan nan ba shi zai sa kada ya mutu ba. Taka tsantsan da tsantseni wajen gujewa annoba Ba shi zai hana mutum mutuwa ba. Kai tsaye wannan misali da Allah maɗaukin sarki ya buga mana wa'azi ne ta yadda mutane suka guje wa gidajensu da ƙasansu domin su guje wa mutuwa ta annoba. Sai da suka kai inda babu annoban, sai Allah ya kashe su gaba ɗaya. Su san cewa annoban ba ita ke kisa ba, Allah maɗaukin sarki shi ke ƙaddara kisa, shi ke ƙaddara mutuwa. Wa qatilu fi sabilillah, sai Ubangiji ta'ala ya zaburar da mu akan cewa a yi yaƙi, a yi jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah. Jihadi da yaƙi ba shi ke kisa ba, ba shi ke janyo ajali ba, bal jihadi ko yaƙi baya kusanto da ajali kuma baya nisanta ajali. Kamar yadda muka karanta ƙissa ta Saifullahi Masluli ala a'da'illah, Khalidu dan Walid, ajiya muka ji cewa babu wani gaban jikin shi face akwai yanka ko sara ko suka, amma wannan bai sa ya mutu ba. Allah maɗaukin sarki shine wanda ya ɗauki ran shi kuma akan gado, ba a filin yaƙi ya mutu ba. Mu sani cewa yaƙi da kisa ba shi ke kashe, ko yaƙi da jihadi da kai kawo da kashe dukiya ba shi ke sa mutum ya mutu ba. Sa'annan Ubangiji ta'ala kuma sai ya buga mana misali da dukiya, yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai ba wa Allah rance, rance kyakkyawa, fayudha'ifahu lahu wa lahu, ko fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Mana in kana da dukiya ka ciyar da ita, ba shi ke sa dukiyan kuma ta mutu ba, ko ba shi ke karar da dukiya ba. Ciyarwa bai karar da dukiya, kamar yadda jihadi bai sa mutum ya mutu, kamar yadda kuma gujewa mutuwan ko gujewa annoba bai hana mutum mutuwa. To a nan babban malami Ibn Kathirin, Allah maɗaukin sarki, ke cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Alqardul hasan, malamai suke cewa kalma ce wacce take a dunkule da ke nufin dukkan wani nau'i na sadaka. Duk wani nau'i na sadaka da mutum zai bayar, to yana daga cikin qardan hasanan. To shine yake cewa ya husu ta'ala ibadahu ala al-infaqi fi sabilillah. Yace Allah maɗaukin sarki yana kwaɗaitar da bayin shi ne akan su ciyar a tafarkin Allah. Muna fahimta, su ciyar a tafarkin Allah. Wanda ciyar wannan a tafarkin Allah za mu zo mu ji da Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayan nan, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Sai waɗanda suke kafirai sai suka maida abin izgilanci cewa ashe ma Allahn talaka ne. Muna fahimta, ashe ma Allahn talaka ne da har yake neman rance a wajen bayin shi. Wannan ke nuni akan cewa su mawadata ne. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da aya yana musu kwankwatsa domin maganan nan ta wa Allah zafi. Allah maɗaukin sarki cewa laqad sami'a Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah maɗaukin sarki ya ji maganan waɗannan da suke cewa Allah matalauci ne, wa nahnu aghniya, kuma mu ne mawadata. Allah ya ce sanaktubu ma qalu. Kun ga wannan maganar da suka faɗi za mu rubuta. Ai Allah maɗaukin sarki dama ai mun san ana rubutawa, amma saboda kwankwatsa ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗi. Ba ma wannan ba, har wani laifi da suka yi sai mun rubuta shi. Wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqin, kuma za mu rubuta hatta kashewa da kisan da suke wa annabawa ba a bisa cancanta ba. Ubangiji ta'ala yake cewa wa naqulu dhuqu azabal hariq, sai kuma mun ce ku ɗanɗana azaba, azaba wacce take mai ƙuna. To kun ji ansan da Allah maɗaukin sarki ya ba su. Kun ga san Yahudawa suke da irin wannan rashin kunya. Haka suka faɗa wa Ubangiji ta'ala. Muna fahimta, yadullahi maghlula, suka ce hannayen Allah a ɗamfara yake. Wa qalat yahudu yadullahi maghlula, sai Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Yace hannayensu ne a ɗamfare, kuma Allah ya tsine musu albarka saboda maganar da suka faɗi. Allah ya ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Hannayen Allah biyu a shimfiɗe suke, yana ciyarwa ba dare ba rana.
Ubangiji ta'ala shi ke azurtawa. To don haka kun ji kaso na farko, muna fahimta? Kaso na biyu, sai Allah maɗaukin sarki ya azurta su, ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Allah ya ba su dukiya, sai suka yi ruwa, wanda ruwa ɗabi'a ce ta Yahudawa. Allah ya sha wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda aka taimake shi wajen yaƙan baƙar rowa ta zuciyar shi, to tabbas wannan na daga cikin rabautattu, za su rabauta, yana cikin waɗanda suka rabauta. Shi yasa idan karanta tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su gaji ruwa ba kuma ba su koyi ruwa ba. To kaso na uku, sai suka gaskata faɗin Allah maɗaukin sarki, suka fitar da dukiyoyinsu suka ciyar ba dare ba rana, kamar yadda za mu zo mu karanta tarihin su ba da daɗewa ba. Kamar Uthman ibn Affan, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yarda. Kai sai da Uthman ɗan Affan ya ci yadda dukiya, manzon Allah ya ji daɗi, har manzon Allah ya ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Ya ce duk abin da Uthman ɗan Affan zai aikata bayan yau ɗin nan, to ba zai cutar da shi ba, Allah ya fi mishi, saboda dukiya ya fitar ya ciyar a musulunci lokacin da ake buƙata. To kun ji ɓangarorin mutane da suka kasu. To shi yasa malam yake cewa ya husu ta'ala ibadahu ala al-infaq fi sabilillah, cewa Ubangiji ta'ala yana kwadaitar da bayinsa akan su ciyar a tafarkin Allah. Wa qad karrara ta'ala hadhihi al-aya fi kitabil aziz fi ghairi mawdi'i. Yace Ubangiji ta'ala ya maimaita faɗin ayan nan, yana ta maimaita ta a cikin Qur'ani a wajaje mabambanta. Alaramma, wajaje nawa za ka iya kawo mana? Kawo mana Suratul Baqara yanzu. Ayin Suratul Baqara karanto ta, sai kuma ka daura daga nan. Na man zallabi yuqridu Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
To kun ga waje na farko da Ubangiji ta'ala ya buɗe. To kawo mana wani waje, man zallabi yuqridu Allah qardan hasanan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
To kun ji waje na biyu, man zallabi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. To kawo mana waje na uku.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم.
Na'am.
والله شكور.
A ba man zallabi ba ne nan, in tuqridu Allah ne.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم.
Na'am.
والله شكور حليم.
To kun ji in tuqridu Allah qardan hasanan. To mu je wata. Na'am.
من
Innal musaddiqina wal musaddiqati.
إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم.
To kun ji in tuqridu Allah qardan hasanan ko innal musaddiqina ya karanta mana wannan, sai wanne? Wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridu Allah qardan hasanan.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Na'am.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Na'am.
واستغفروا الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
To kun ga wannan cikin suratul Muzammil kenan. To koma Ma'ida, kawo mana ta Ma'ida. Wa zai kawo mana Ma'ida? A samu wani alaran ba ya kawo cikin suratul Ma'ida.
تقرضوا الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا مضاعفة.
Na'am.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا مضاعفة.
Kai, ni ba zauna ayan ba. Kun ba ni gari? To wanne?
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط.
A to ai ka kuma Bakara ne ai. Man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan, muna fahimta, Bakara ne. Ma'ida na ce. Kun ba ni gari? Wani gari aka bani? Na aya ina ganin Saudiya, Maka da Madina za ku ce mun ka ba ma. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا. Kun ji suratul Ma'ida. Dan haka shi yasa Ibnu Kathirin, Allah ya gafarta mishi, kun ga sai yake cewa wa qad karrara ta'ala hadhihi al-aya fi kitabil aziz fi ghairi mawdi'in. Yace Ubangiji ta'ala ya maimaita wannan ayin a cikin Alqur'ani ba a waje ɗaya ba, a wajaje da yawa. Muna fahimta? Qardan hasanan, qardan hasanan, qardan hasanan. Wa qawluhu qardan hasanan, ya ce faɗin Allah maɗaukin sarki da ke cewa qardan hasanan, ke cewa ruya an Umar wa ghairihi min as-salaf, cewa an ruwaito daga Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara mishi yarda, da kuma daga wasu cikin magabata. Yace huwa nafaqatu fi sabilillah, shine ciyar wanda mutum zai a tafarkin Allah, duk wani nau'i na sadaka da mutum zai bayar. Wakila, ya ce wasu malamai masu fassarar Qur'ani masu huwa nafaqatu ala al-iyali, ya ce daidai da ciyarwar da mutum zai ga iyalin shi ya shiga cikin qardan hasanan, ma'ana rance ne kyakkyawa wanda idan ka ba da rance kana sa ran fanshewa. Muna fahimta? Kana sa ran cewa watan wata rana za a biya ka. To Allah Maɗaukakin sarki a nan sai yake cewa man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wanda a cikin suratul Ma'ida din da Ubangiji ta ala cewa aqradtumullaha qardan hasanan, sai ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu. Kun ji sakamakon fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ubangiji ta'ala zai rubanya rubi mai yawan gaske. Ubangiji ta'ala idan ka ba Allah qardan hasanan, Allah zai kankare maka zunubanka. In ka ba Allah qardan hasanan, Allah maɗaukakin sarki zai shigar da kai aljanna. In ka ba Allah qardan hasanan, walahu ajrun karim. Haka za ku ji Allah yana ta faɗi a dukkanin ayoyin nan da ya tattare mana a cikin Alƙur'ani. To kun ga qardan hasanan shine al-infaqu fi sabilillah ko an-nafaqatu fi sabilillah, mutum ya ciyar wajen ɗaukar kalmar Allah, wanda wannan zai iya ɗaukan ciyarwa a wajen jihadi, zai iya ɗaukan ciyarwa a wajen ilmantarwa ilimi na addini, zai iya ɗaukan ciyarwa wajen yaɗa addinin musulunci da dukkanin dangogin ciyarwa waɗanda suke annafaqatu fi sabilillah. To daga cikin nau'ukan shine wasu masu tafsirin Alƙur'ani suke cewa wa huwa nafaqatu alal iyal, kai hatta ciyarwa da mutum zai ga iyalin shi yana faɗuwa ƙarƙashin wa qardan mi hasana. Wa qawluhu, yake cewa faɗin Ubangiji ta'ala fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira, cewa Ubangiji ta'ala zai ruɓanya mishi ruɓi masu yawa.
Kama qala, ya ce ai kaman faɗin Ubangiji da yake cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Ibn Kathirin da yake malamin Qur'ani ne sai ce ai kaman faɗin Allah madaukin sarki da yake cewa ne mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, kwatankwacin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a tafarkin Allah, kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ne, ambatat sab'a sanabila, wanda ka shuka, da ka shuka sai ta tashi fitarwa, ta fitar da zangarniya bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowane zangarniya akwai ƙwaya ƙwaya guda nawa? 100 da ta fitar. Ƙwaya ne guda ɗaya ka shuka, sai ya tashi fitarwa, ta fitar da zangarniya bakwai, akan kowane zangarniya akwai me? Akwai ƙwaya guda 100. Kun ga ɗaya ta haifar maka me? 700. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. To kuma da yake Allah gwani sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Ba wai 700 ɗin nan kada aka ba ƙarshe ba, Allah maɗaukin sarki zai ruɓanya ga duk wanda ya so. Shi yasa wallahi bari ku ji, kun ga salaf da suka fahimci waɗannan ayoyin ko, sai kasance burinsu shine su ta ciyarwa, su ta sadaka a tafarkin Allah. Sai da ya kai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da abin da zai ciyar, zai tashi je dako a gadon bayan shi, ya je don ya samu kuɗin da zai zo ya ba da fi sabilillah, ya ba da sadaka. Wanda wannan a wannan al'ummar namu ko Allah shi ne ya karanci. Ana samun masu yi fi sabilillah, amma fa in ka kwatanta su a cikin wanda ya dace a ce kaso da za su bayar, to za ga 'yan kaɗan ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙara fa suka kai wajen manzon Allah, koke suka kai, suke cewa ya Rasulallah, zahaba ahlud duthuri bil ujuri wad darajatil ula. Ce ya manzon Allah, masu kuɗi sun tafi da lada da kuma darajoji maɗaukaka, sun ban mu a baya. Yusalluna kama nusalli, sallah suna yi kamar yadda muke yi. Wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke yi. Amma bambancinmu da su shine wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna sadaka da raran dukiyoyinsu wanda mu ba mu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tusaddiquna, Allah madaukin sarki ko ma tasaddaqun, Allah bai sa muku abin da za ku yi sadaka da shi ba. Manzo Allah ya ce kowane kabara sadaka ne, kowane tahmidi sadaka ne, kowane takbiri, kowane tasbihi sadaka ne. Kun ga wannan talakawa da suka je su gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da annabi ya gaya musu wannan asrar din, sirri akan cewa tasbihin da zaka yi sadaka ne, tahmidin da zaka yi sadaka ne, tahlilin da zaka yi sadaka ne. Annabi ya ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Annabi ya ce a zanke wanda ɗayan ku zai wa matan shi ma sadaka ne. To waɗancan kuma masu kuɗi sai suka ji ga abin da manzon Allah ya faɗi, su ma sai suka fara takbiri, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Su ma suka fara. Waɗancan talakawa sai suka ƙara yin mitin, suka ce to kai, zama bai gama ba, mu ƙara kuma wajen manzon Allah. Ce ya manzon Allah, sun faji abin da ka gaya mana kuma suna yi, don haka har yanzu dai suna gaba. Manzon Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha, falalar Allah ne. To ya za ka yi? Kun ga talakawansu suna da dukiyoyi, afwan, ba su da dukiyoyin da za su ciyar, amma ɗayansu in yana da ƙwaron dabino, wallahi zai ɗauko ya ajiye gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masu kuɗinsu su kuma in suka tashi suna kyauta ne na ban mamaki.
Abinda mutum ya fi tsadantawa a rayuwa zai ɗauka sai kai wa manzon Allah, ya ce, ya manzon Allah, wannan fi sabilillah na baya. Wanda a yanzu ko aka ce duk mutumin da bai yi sharan masallaci ba ya yi ta ne kasuwa. Duk mutumin da bai sharan masallaci ba ya ta kasuwa. Dukiyar da ba a tara ta don Allah ba ko ba a same ta ta hanya halaliya ba, wallahi zai wahala Allah ya taimake ka, domin taimako ne na Ubangiji ka ɗauki dukiyarka ka sa fi sabilillah. Taimako ne ba, taimako ne sai wanda Allah ya zaɓa. Za ku ga waɗanda suka tara dukiyoyinsu ta hanyar haramun, Allah baya ba su wannan falalar. Sai ka ga mutum ya ɗauki mawaƙi ya ba shi naira miliyan 500 don ya mishi waƙa. Wannan miliyan 500 ɗin ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun siya aljanna da abin da bai kai ta ba. Wani zai ce, to ana siyan aljanna ne? Ai Ubangiji ta'ala me ya ce a cikin suratul Tauba? Me Allah ya ce a ayar? Ai da yawanci mun haddace ta.
إن الله اشترى.
Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwal fawzul azim. Allah ke cewa inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah madaukin sarki yayi ciniki da mu'minai, ya sai rayukansu da dukiyoyinsu, Allah ya ba su aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah, suna jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, fayaqtuluna wa yuqtaluna, su kashe a kashe su, wa'dan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Duk duniya wa yafi Allah cika alƙawari? Babu. Wa man awfa bi ahdihi min Allah. Sai Allah ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. Wallahi basi asara ba a wannan cinikin da suka yi. Sun ɗauki dukiya sun bayar, sun ɗauki rayuka sun bayar, Allah ce to ga aljanna. Akwai wanda ɗan tafin hannu ne yake da shi na hatsi, ya ɗauko ya kawo manzon Allah. Yanzu ku duba shela annabi ya yi na a kawo taimako, wasu ba su da shi. Allah ya sha tafidu a'yunuhum min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiquna. Kuka suke yi, idanuwansa na zidda hawaye saboda ba su da abin da za su ciyar. Ubangiji ta'ala ya samu dace. Shi yasa bari ku ji, za mu karanta, za mu zo mu ji tarihin Abu Dahdah. Yake cewa wa sayatil kalamu alaiha, ya ce wannan su mun taɓa na kawo maka akan ayar nan, ya ce amma bayani na nan zuwa a gaba. Rawal Imamu Ahmad an Abi Uthman an-Nahdi qala ataitu Aba Hurairata fa qultu lahu innahu balaghani annaka taqulu innal hasanata tudha'af alf alf hasana. قال وما أعجبك من ذلك؟ لقد سمعته من النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن الله يضاعف الحسنة ألفي ألف حسنة. Abu Usman Nahdi, kamar yadda Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Qala, ke cewa ataitu Aba Hurairata, ya ce na je wajen sahabi Abu Huraira, fa qultu lahu, sai nace innahu balagani annaka taqulu, ya ce labari ya iske ni cewa kai Abu Huraira kana cewa innal hasanata tudha'afu alfu alfu hasana, cewa lada ɗaya idan mutum ya aiki na lada ɗaya, to Allah maɗaukin sarki na ruɓanya mishi wannan dubu su dubu. Nawa kenan? Miliyan. Ana ruɓanya mishi su 1000, ƙara ruɓanya su dubu. Wallahi wani tagomashin sai Allah maɗaukin sarki.
Shi yasa in ka duba Allah maɗaukin sarki, komi nashi yalwa ne da falala ne ga al'umma. In Allah ya tashi ciyarwa, yana ciyarwa ne ba adadi. In Allah maɗaukin sarki ya tashi ba da lada, yana ba da lada ne da yawa. Idan Allah maɗaukin sarki ya tashi ba da aljanna, sai ya ce gaba ɗaya an yafe muku. Duba tsayuwan Arafa, duk wani wanda ke tsayuwan Arafa Allah ya ce je an yafe mishi. Shi yasa Allah in ya tashi da babban masaki yake yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda fiƙa da yake da shi tattare da Allah, ya ce in ka tashi tambayan Allah aljanna, ce ya baka firdausi. To shi yasa ku duba sahabi Abu Huraira, cewa labari ya riske ni kana cewa Allah maɗaukin sarki yana ruɓanya lada dubu so dubu. Qala wa ma a'jabaka min dhalik? Sai ke cewa me ke baka mamaki? Ai ba abun mamaki ba ne. Laqad sami'tuhu min an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa inna Allah yudha'ifu al-hasana alfai alf hasana. Sai ya ce kai, ba ma dubu su dubu ba, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah madaukakin sarki yana rubanya lada dubu biyu su dubu. Miliyan nawa? Biyu. Kai aiki ɗaya fa, Allah maɗaukin sarki sai ce gashi, je ka, an baka lada so riɓi miliyan 2. Muna fahimta? Yanzu duk gwamnatin da zaka je kai mata hidima, zaka ji dududu kyautar miliyan 50 ne, dududu kyautar miliyan 100 ne. Ba za a yi ma kyautar da za ta gigita ka ba. Ba gaba ne? Ba za ta gigita ka ba. Sai dai ka zo ka ji ma a ce an ba da palliatives, an ba da tallafi. Nawa tallafin? Naira 100,000. Nawa tallafin? An ba wani 250,000. Nawa tallafin? 500. Ga kyauta inda ba ruwa. Yanzu ku duba, Allah maɗaukin sarki shi ke ciyarwa ba. Tun da kake a duniya ka taɓa ji an ce an yi yunwa a duniya, Allah ya daina ciyarwa? Tun da kake ka taɓa ji a duniya an ce an daina ruwan sama? Tun da kake ka taɓa ji a ce a duniya yau ɗin nan Allah ya janye tallafi na nama? Muna fahimta ƙwarai da gaske. Kuma kullum cin naman na ake, kullum shan ruwan na ake, kullum abincin nan cin shi ake. Kai, ka ajiye wannan abinci ma, ka ajiye lafiya. Shi yasa Allah bai taɓa gazawa ba. Yanzu kun san girman lada kuwa? Akwai ladan da girmanta ya fi dutsen Uhud girma. Ina hadisin nan, hadisi sahihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk mutumin da ya sallaci jallan gawa za a ba shi lada ƙiraɗi ɗaya. Idan ya bi ta za a ba shi mai ƙiraɗi biyu. Sahabbai suke tambaya, ya manzo Allah, ne ƙiraɗi? Ya ce mithlul jalbalain al'azimai. Kwatankwacin ladan kenan fa. A ce Allah maɗaukin sarki ya kai shi ya za bari ku ji wani abu. Duk mutumin da shi yasa daga cikin magabata yake cewa duk mutumin da goma goma ɗaiɗai zai rinjayi goma goma, ya ce gaskiya halakakke ne. A ce a zo a sa ladanka a skeli, a ɗaura a skeli, goma goma Allah zai rubuta maka, ko 700 700, ko miliyan ɗaiɗai, ko miliyan biyu, kai ila adafin kathira, Allah zai rubuta maka fiye da haka. A ce duk da haka wannan ninkin ba ninki da riɓi akan riɓi da Allah ya maka, kuma wancan ɗaiɗai ɗin zai rinjaye wannan. To ba ƙaramin taɓargaza mutum ya ba. Shi yasa duk yadda aka yi aka kai da kai shirka, kar ka yadda kai wa Allah shirka, domin shirka tana bin ayyukan alherin ka ne, tana cinyewa, tana rugurguza imani. To kun ji ya ce hadha hadithun gharibun wa Ali ibn Zaid ibn Jud'an indahu manakir, walakin rawahu Ibn Abi Hatim min wajhin akhar. Hadithin nan Ibn Abi Hatim Razi ya ruwaito shi ta wata fuskan daban da isnadi wanda yake sahihi, kamar yadda babban malami Ahmad Shakir, Allah ya gafarta mishi, ya takhriji a cikin Umdatut Tafsir ɗin nan. Wa fi ma'ana hadha alhadith ma rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu.
Yake cewa kai bari ku ji alama, ko kuma ya ce daga cikin ma'anan wannan hadisin, ma'anan shi shine ma rawahu Tirmidhi wa ghairu, abinda Abu Isa ibn Saurat Tirmidhi ya ruwaito da wasu, min tariqi Amr bin Dinar, ta hanyar Amr dan Dinar, an Salim an Abdullah Ibn Umar bin Al-Khattab an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. To bari ku ji wani hadisi, wanda hadisin nan Sheikh Ahmad Shakir ya yi takhrijin hadisin a cikin wannan littafin Umdatul Tafsir, kuma hadisi ne ingantacce. Muna fahimta, hadisi ne wanda ya tabbata bi turuq. To bari ku ji wannan hadisin da ya zo ta hanyar Amr dan Dinar, an Salimin, daga Salim, an Abdullahi Ibn Umar bin Al-Khattab, daga sahabi Abdullahi dan Umar dan Khattab, an abihi, shi kuma ya ce daga mahaifinsa Umar dan Khattab, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man dakhala suqan min al-aswaqi, duk mutumin da ya shiga kasuwa cikin kasuwanni. Yanzu sai mu ce ka shiga kasuwan Sabon Gari ne, ko ka shiga kasuwan Samaru ne, ko ka je kasuwan da take ci mako mako ne, ko wata wata, ko shekara, kowace kasuwa, suqan min al-aswaqi, haka annabi ya ce. Faqala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa yuhyi wa yumitu, ko yuhyi wa yumitu, wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kataba Allahu lahu alfa alfa hasana wa maha anhu alfa alfa sayyi'ah wa buniya lahu baitan fil jannati. Rigiji gabji, Allah ka samu a danshin nan. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da ya shiga kasuwa cikin kasuwanni ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ya mai da bauta gaba ɗaya ga Allah, ya ce babu abun bauta da gaskiya a bisa cancanta sai Allah shi kaɗai ke ba shi da abokin tarayya. Ka tsarkake Allah, ka kora dukkanin wani shirka da mushrikai gaba ɗaya, ka yi condemning ɗinsu, ka ce musu lakum dinukum waliya din, lahul mulku wa lahul hamdu. Ka tabbatar wa Allah da mulki, cewa dukkanin wani mulki na Allah ne, dukkanin mulki na Allah ne, wa lahul hamdu, kuma dukkanin godiya ta Allah ne shi kadai. Yuhyi wa yumitu, Allah shine wanda yake rayawa kuma shi kadai ke kashewa. Wa huwa hayyul la yamutu, Allah rayayye ne baya mutuwa. Biyadihi alkhair, duk wani alheri a hannun Allah yake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma tabbas Allah maɗaukin sarki yana da iko akan komai. Duk mutumin da ya faɗa ka ya ce kataballahu lahu alfa alfa hasana, Allah maɗaukin sarki zai rubuta mishi lada dubu so dubu, lada miliyan. Ka shiga kasuwa kai wannan addu'ar, Allah zai rubuta maka lada dubu so dubu. Wa maha anhu alfa alfa sayyi'a, daga cikin laifuffukan da kai kuma Allah maɗaukin sarki zai share guda dubu so dubu, miliyan 1. Wa buniya lahu, wa buniya lahu baitan fil janna, kuma Allah maɗaukin sarki zai gina mishi gida a ina? Cikin aljanna, katafaren gida. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka shiga kasuwa ka maimaita wannan zikirin, to ka ji irin tagomashin da Allah zai maka. Muna fahimta? To tabbas akwai masu asarar wannan ladan da yawa wallahi, saboda har mutum ya shiga kasuwan ya fita ba abin da zai yi. Shi yasa sahabin da aka yi wa hadisin kiratun ne ya ce tabbas ashe mun yi asarar kiratsoci da yawa, domin mafi akthari da zara an yi sallah kawai sai ce to a dawo lafiya, sai ce to wanda ya raka, haka ne. Amma mutumin da ya yi sallar sannan kuma ya kasance ya yi rakiyan zai samu kiratsi biyu. To mutumin da ya shiga kasuwa yi wannan, kuma hadisi ne fa wanda yake sahihi. Ku karanta takhrijin da Ahmad Shakiri a cikin littafin Umdatul Tafsir ɗin nan yayi takhriji mai tsawon gaske, kuma dukkanin wasu irin shubuhohi Da abubuwan da suke shige wasu duhu suna raunata hadisin, to babban malami Dr. Ahmad Shakir ya ba da ansoshi gamsassu tattare da su. To kun ji, man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sai malik sha wallahu yaqbidu wa yabsutu. Yace ai anfiqu la tubalu fallahu war raziq. Yace ku ciyar, ka ku damu, duk abin da Allah ya azurta ka da shi ciyar, kar ka damu, kar ka ji tsoron talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Shedan shi kullum ko wallahi yana zuwa ya maka ya'idukum al-faqra, yana muku kururuwa ta talauci, alƙawarin talauci, yana tsoratar da ku da talauci, cewa kuɗin da ke account ina ita ke nan miliyan 5, kuma a ce in ɗauka in ba da sadakan miliyan 2 ko 3 ko in ciyar da shi gaba ɗaya, to ina zan samu? To ka manta Allah maɗaukin sarki ya halicce ka ko tufafi baka da shi a jiki. Yanzu ka koma cikin drawer ka ga set nawa gare ka. Allah maɗaukin sarki ya halicce ka ba tare da kana da wani rumbu-rumbu na abinci ba, amma yanzu idan aka kawo maka, aka tattare maka abincin da ka hallaka tun da Allah ya halicce ka har zuwa yau, za ka yi mamaki. Yanzu ka duba ka ga, ka ɗan gwada zuwa banki in kana da asusun ajiya a banki, ka ce da Allah su baka statement ɗinka na shekara 5 baya, za ka kai miloniya ne. Wallahi za ka miloniya ne kai na shekara 5. Za ka ji tsoro ka ce kai ne kai ta'amuli da waɗannan kuɗaɗen. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa. Wallahi kakka ji tsoron talauci. Kai bari ku ji wani abu. Kun ga wannan masallacin da na fara gina, na rantse da Qur'ani, ga waɗanda muke karatu da su sun sani akan cewa a lokacin da muke tunanin gina wannan masallacin, ko tunani muke kawai wata ƙungiya ta zo ta gina mana, ko mu samu tallafi na wani mai zo gina, ko mu samu kaza wani ya zo gina. To sai nake ganin cewa ba miliyan 5 za mu fara sawa, to miliyan 5 gani da ita a kwance ba abin da ne ita, sai na ɗauka sai na sa. Yanzu da ake magana, kuɗin da aka kashe wajen ginawa wallahi tallahi ya tasan miliyan 40, kuma a ƙasa da watanni 6. Kuma ni ba wani asusun ajiya garin da in ka zo ka balle za ka gansu a kwance ba. Kasancewa Allah gwani ne, huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Wasu gani suke a ai wannan wani tallafi yake samu daga wani ji. Wallahi ba wani tallafi, tallafi ne daga Rabbul Izzati wal Jalala, tallafi ne daga wajen mai abin. Saboda in na fito na fuskanta sai in ce ya Allah ka gina mana, mun yadda za ka gina, kuma gashi ya gina. Senta ce fa za a yi, senta ta musulunci. A lokacin akwai wani minista cikin ministoci da na je na samu, na ce dukiyanka za ka zo ka sa, Allah za a yi wa hidima. Sai murtuke ya ce shi baya irin wannan. Na ce to kai minista, kujeranka da ta aro ne, kujeran aro ce. To gashi da ministan da babu shi Allah ya yi mana. Kuma yanzu in ka ganni zai ba alamun ina gini ko ramewa ban yi ba. Ka sani abun na Allah ne, kuma fa ba wasu kwantattun kuɗi ne ga su can kawai a ɗiba a yi ba. Kuma daidai da rana ɗaya ba a taɓa zuwa wani level na aiki a ce an gaza yin aikin ba. Shi yasa Allah Allah ne. Wallahi tallahi ka ciyar ba ka da matsala, Allah zai maka. Abun ba a hannun Allah yake ba. Shi yasa da a ce hatta iskan da kake shaƙa, iskan da kake shaƙa, idan ɗan adam zai baka, na rantse da Allah sai ya tauye ta, musamman a ƙasarmu Najeriya. Ruwan da kake sha in a hannun ɗan adam yake to akwai wanda suke da wani abu na ruwan ba.
Don haka wallahu ya ƙabiru, Allah maɗaukin sarki shine wanda yake tauye arziki. In Allah maɗaukin sarki ya so, duk yadda kai sata, wallahi sai ka talauce. Yanzu ba ga su misalai da yawa ba. Wani da tsohon gwamna ne, wani da tsohon minista ne, wani da tsohon ciyaman na local government, wani da tsohon permanent secretary ne, amma ya yi satan kuma ba abin, yanzu Allah ya janye. Shi yasa wato wannan ayan aqida tauhidin mu take saitawa ba. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, kuma shi ke shimfidawa. To shine ma nake cewa anfiqu la tubalu. Ka Ibnu Kathirin shi ma fa malami ne, ya ce ku ciyar ka ku damu. Fallahu huwa raziqu ko huwa razzaqu, Allah shine mai yawan azurtawa. Yudiqu ala man yasha'u fi rizq. In Allah madaukin sarki ya so ko sai ya tauye ya kulle gabas da yamma, kudu da arewa, yayi maka daurin tarala ba dukiya, duk yadda kai kawo ba ka samu ba. Wa yuwassi'uhu ala akharina, kuma Allah madaukin sarki sai ga ya yalwata ma wasu. Duk yadda kake tunanin kana kafafa kana da kuɗi, ka je ka siyo mota at 2013 ko ka siyo 2019 ko 2024, ka zo kana barazana da ita, sai ka ga cewa kai daga cikin dukiyanka kana numfashi da kyar ka siyo ta ko wani, sai ka ga cewa yana ɗaukawa yana ba da su kyauta. Kaga cewa ka gina gida duk anguwanku ba kaman gidanka, sai ga wani ya mai da shi guest house. Ba gidan shi na asali, wannan gidan saukan baki ne ba. To kuma kana gani kai ɗan bukka gare ka ko, sai ka ga wani akan titi yake kwana. Shi yasa Allah Allah ne, Allah shi ke yi. Mu yadda da cewa Allah zai mana, wallahi Allah zai mana. Shi yasa Allah ya ce ana inda zanni abdi bi. Duk inda bawa na yi zaci ina nan, to ina nan. In kana da yaƙinin cewa Allah zai maka, Allah zai maka. To muna da yaƙini cewa Allah za ka yi mana, Allah ka yi mana. Lahul hikmatul balighatu fi dhalika, cewa Allah madaukin sarki yana da ƙwarewa da hikima ta zama cewa Allahu ya qabidu wa yabsutu, ya buɗe ma wasu, wasu kuma ya takura su. Wa ilaihi turja'un, gaba ɗayan ku da masu su ɗin da marasa su, da wanda suka guje wa mutuwan da wanda ba su guje wa mutuwan ba, da wanda suka yi sadakan da wanda suka yi ruwan, ilaihi turja'un, za ku koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ne. Babban malami Imamul Qurtubi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, a cikin tafsirin shi da yayi a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa fadakhala hadha ko fadakhala fi hadha al-khabar al-muqatil fi sabilillah fa innahu yaqbidu bihi raja'a thawab. Yace duk mutumin da ya ciyar a jihadi to ana sa mishi rai ya kasance ƙarƙashin wannan, ko duk mutumin da ya ciyar a ɓangaren abun da ya shafi fi sabilillah, ta farkin Allah. Yace kama fa'ala Uthman radiyallahu anhu fi jaysh al-usra, kamar yadda Uthman ibn Affan ya aikata wani yaƙi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fitar da sahabbai. Muna fahimta, yaƙin Tabuk. Wa kana an-nasu fi usratin min al-aish wa shidda min al-harr. Mutane sun kasance suna cikin tsananin yunwa a lokacin, yunwa ta gaske, har ya kasance suna cikin kuncin rayuwa, ga tsananin zafin rana, sa'an nan kuma gashi akwai fari, ba ruwa, hatta ruwan sha babu. Kaga irin wannan lokacin idan ka wasa'a wa al'umma, to wallahi tallahi Allah zai maka katafarin kyautan da ba za ka taɓa mantawa da ita ba. Faja Uthman ibn Affan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana nan, ana nan, Uthman dan Affan sai je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi 300 ba'irin, Da raƙuma guda 300, raƙuma guda 300, bi ahlasiha wa aqtabiha. Ya je da su da duk kayan da ke kansu ba na kasuwanci. Ai shi yasa ku duba ku ga mai riwayan da yake riwayan sai yake cewa ai an tara Uthman da ɗan Affan ana so a sai wannan kayan nashi. Kasuwanci ya je ya saro kaya ne, raƙuma 300 da duk kayayyaki a kansu da sirdinsu. Kamar yanzu fa a ce mutum ne ya je ya ɗauko tireloli tan tebur tan tebur guda 300 makare da kayan abinci. Aka tare shi cewa fa ya saida, ya ce a ya riga ya saida kayan shi. Ya ce ka saida min, na ɗaura maka riba. Ya ce a an ɗaura min riba fiye da taka. Yi gaba aka sake tare shi, an ɗaura maka riba fiye da na farko, ka saida. Ya ce a'a, an ɗaura min riba fiye da wannan. Aka ƙara tare shi, aka ninka mishi riba. Ya ce a'a, an ɗaura min riba fiye da naka. Sai wani ya zo ya ce ina haɗa ka da Allah, duk garin nan ba wanda zai sai kayan nan fiye da wannan ɗin nan, wa ya ɗaura maka riba fiye da nashi? Ya ce Allah. Ya ce baka ji Allah ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ba? Aljanna ce riba fiye da duk wata riba da za a ɗaura maka. Shi yasa ku duba ku ga, ku sauwaƙa wa al'umma lokacin da suka shiga bala'i. In kana da kamfani na production na abinci, ka yanke ka zabtare ka ce mutane zo su ba da naira 5,000 5,000, ka saida musu. Kai bari ku ji wani abu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, akwai lokacin da wani sahabi ya kawo complaint ɗin dokin shi. Dokin shi baya mishi sauri, yana lalaci kaza, yana so ya rabu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce zo kawo dokin. Ya kawo, manzo Allah ya taba shi, addu'a, ya shashafa, ya bubbuga haka. Ya ce bai taba jin daɗin dokin nan da sauri ba fiye da lokacin da manzon Allah ya taba shi ɗin nan. Sai annabi ya ce sai damu. Ya ce manzon Allah ba sai da ba, ba na sai da ba ne. Eh, ai ba umarni ne min fawqi sab'i samawat ba. Ya ce na ce ka saida mu. Ya ce manzon Allah ba na saida ba ne. Da manzon Allah ya na uku sai ce manzon Allah saida maka. Ya ce amma ina neman alfarma, wannan dokin nawa a bani dama na ɗauko kaya ka in je gida in sauke sai in kawo maka ya manzon Allah. Annabi ya ce ai ba za mu zalunce ka ba. Da ya je kawo dokin, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙirga kuɗi cikakku na dokin sai ya bashi, sai ya ce kuma tafi da dokin ka. Sallallahu alaihi wasallama. Haka rayuwar manzon Allah take. To don haka Uthman da ɗan Affan sai ya kawo raƙuma guda 300. فجاء عثمان بن عفان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ب300 بعير بأحلاسها وأقتابها وب1000 دينار، يزوكما دا دينار 1000. فنثرها في حجر رسول الله صلى الله عليه وسلم، يزو سي زبا gaban manzon Allah. فقال له ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. Manzon Allah sai ji daɗin abin da Uthman dan Affan yayi. Manzon Allah ya ce duk abin da Uthman dan Affan zai yi a duniya na sabon Allah ba zai taɓa cutar da shi ba har ya koma zuwa ga Allah. Kun je yadda sahabban manzon Allah suke. In kana da dukiya ka ciyar fi sabilillah. Kun ga sahabi na farko yake cewa walamma nazalat hadhihi al-aya Badar Abu Dahdah ila at-tasadduq bi malihi ibtigha'a thawab rabbih. Yace na biyu Abu Dahdah lokacin da ayan nan ta sauka, man dhalladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira.
Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Yace da ta sauka kawai sai gaggawa zuwa ga sadaka da dukiyar shi gaba ɗaya. Lokacin da ayan ta sauka, qala Abu Dahdah, Abu Dahdah yake cewa, wa qala Zaid ibn Aslam lamma nazala man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan, qala Abu Dahdah: fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Yaje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya manzon Allah, na ba da fansan uwata da ubana gare ka. Inna Allah yastaqriduna wa huwa ghaniyyun 'anil qard. Allah madaukin sarki yana neman rance a wajen mu, kuma ni ina da tabbacin cewa ya wadatu daga rance. Qala, sai manzon Allah ce, na'am, yuridu an yudkhilakumul jannata bihi. Eh, dalilin da yasa Allah madaukin sarki yana so ya jarraba ku ne saboda ya shigar da ku aljanna. Qala, sai yake cewa, fa inni in aqradtu rabbi qardan yadmanani bihi wa li sabiyati ad-dahdaha ma'il janna. Cewa to ya manzon Allah, ina da dukiya, amma da sharadi in na ba da dukiyan nan Allah maɗaukin sarki ya lamince mini ni aljanna, kai ba ma ni ba, da zuriya na, ‘'ya'yana, Allah maɗaukin sarki ya lamince musu aljanna. Qala na'am. Manzon Allah ya ce ƙwarai. Qala nawilni yadak. Ya ce manzon Allah, mai komin hannunka. Fanawalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadahu. Manzon Allah sai ya miƙa mishi hannunsa. Faqala, sai yake cewa, inna li hadiqataini. Ya manzon Allah, ina da manya-manyan gonaki guda biyu. In aka ce gona fa, ba ana nufin ɗan gona wanda kake da 'yan hekta ɗaya ba. A wannan gona ce da take da dabinai kusan guda 600 da kuma kayan alatu da kayan marmari da kayan kaza duk a ciki. Ya ce ihdahuma bis safila wal ukhra bil aliya. Ya ce ɗaya daga cikinsu tana waje kaza, ɗayan ma tana waje kaza. Wallahi la amliku ghayrahuma. Yace na rantsi da Allah, ya manzon Allah, waɗannan gonakin guda biyu gaba ɗaya su kaɗai na mallaka. Qad ja'altuhuma qardan lillahi ta'ala. Kuma na ɗauki gonakin nan gaba ɗaya na ba da su a matsayin kyakkyawar rance ga Allah maɗaukin sarki. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da yake annabi annabin rahama ne, ku ji abin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ij'al ihdahuma lillahi wal ukhra da'ha ma'ishatan laka wal iyalika. Manzon Allah ya ce, a raba biyu, ɗaya ba da ita sadaka dan Allah, ɗaya kuma ka ajiye ta dan rayuwanka da iyalinka. Iyali suna da amfani ko suna da mahimmanci. Wanda ke tozarta iyali bai san me yake yi ba. Qala, sai yake cewa, fa ushhiduka ya Rasulullahi anni qad ja'altu khayrahuma lillahi ta'ala. Ce to ya manzon Allah, wadda tafi girma, tafi kayan marmari, tafi kaza, ita na sa ta na ba da ita fi sabilillah. Wa huwa ha'itun fihi 600 nakhla. Yace wata irin gona ce wacce take da dabinai guda 600. Qala idan yujzika Allahu bihi aljanna. Manzon Allah ya ce to Allah madaukin sarki ya baka aljanna. فانطلق أبو الدحداح حتى جاء أم الدحداح وهي مع صبيانها في الحديقة تدور تحت النخل. A lokacin Abu Dahdah sai ya waje wajen Ummu Dahdah, matar shi kenan. A lokacin tana cikin gonan nan ita da yara suna kewayawa, ana cin dabino, a tsinki kayan barbari na a ci, kuma ya riga ya bani ita fi sabilillah. Fa an sha'a, sai je sai mata waƙe take yake cewa, hadaki rabbi subular rashadi ila sabilil khairi was sadadi, bini min al ha'it bil wadadi, faqad madha qardan ila tanadi, aqradtuhu Allah ala i'timadi bil taw'i la mannin wala irtidada.
Illa raja'a ad-dhi'f fil ma'adi fartahili bin nafsi wal auladi wal birru la shakka fa khairu zadin faqaddimhu yake cewa qaddamahu al mar'u ila al ma'adi. Ya shelanta waƙa yake cewa hadaki rabbi subular rashadi. Kun ji magana na soyayya da kwantar da hankali. Yace Ubangiji na ya shiryar da ke tafarki na shirya, ila sabilil khairi was sadadi, zuwa ga tafarki na alheri da daidaituwa. Bini min alha'id bil wadadi faqad madha qardan ila tanadi. Yace kin ga wannan gonan, to tabbas yanzu fa an riga an ba da shi rance ga Allah madaukakin sarki wanda zai saka mana zuwa ranar kiyama. Yace aqrabtuhu Allah ala i'timadi bi taw'i la mannin wala irtidada. Yace na riga na ba da shi rance ga Allah madaukakin sarki kuma jam nake bi taw'i, ta hanyar kyautatawa da sadaka, la mannin, ba zan taɓa yin gori ba, wala irtidad, sannan babu komawa baya. Yace wal birru la shakka fa khairu zadin. Yace ku sani mafi alherin guzuri da mutum zai yi zadi ne wanda yake qaddamahu al mar'u ila al ma'adi, shine wanda mutum ya gabatar zuwa ga gobe kiyama. Muna fahimta? Yake cewa illa raja'a dhi'fi fil ma'adi, afwan, fartahili bin nafsi wal aulad. Yace dan haka yanzu ki marmaza ki bar wannan gonan, ki tattara yaran ki gaba ɗaya ki bar gonan. Kun ga ita ma da tashi sai take cewa basharaka Allahu bi khairin wa farh mithluka adda ma ladayhi wa nasah qad matta'a Allahu iyali wa manah bil ajwati sauda'i wa zahwi al balah wal abdu yas'a wa lahu ma kadah tulul layali wa alayhi majtarah. Muna fahimta? Sai ta bashi ansa. To bari ku ji wani abu. Yake cewa thumma aqbalat Ummu Dahdah ala sibyaniha. Ita ma mumina ce jam take a imani. Tana jin wannan sai ta tunkari dukkanin 'ya'yanta. Takhruju ma fi afwahihim, abin da suka ci na dabinan da ke bakinsu bai kai makoshinsu ba, tana fitarwa. Wa tanfudu ma fi akmamihim hatta afdat ila al-ha'id al-akhar. Tana karkade abin da ke hannayensu, duk wanda suka yi guzuri da shi ta ansa ta ajiye a nan gonan, ta tunkuɗa su zuwa ga ɗayan lambun da ba shi aka yi sadaka ba. Jama'a kun ji imani ar-rasikh, kafaffen imani kenan, wanda bayan zuwa mutum yana da dukiya amma sai ka ga ba abin da ya shafe shi da sadaka, ba abin da ya dame shi da kyauta. Kun san cewa za mu zo mu faɗi amfanin sadaka. Wallahi tallahi sadaka na tunkuɗe bala'i, sadaka na tunkuɗe bala'i. Dukiyan da kake mata sadaka, Allah zai kare maka ita, ya killace maka ita. Kai ba ku ga hatta waɗanda iyayensu ne salihai amma Allah maɗaukin sarki ya kasance ya tattara musu dukiyarsu ba. Wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri. In cuta kake fama da ita, rashin lafiya, yi sadaka, Allah zai warkar da ita. Duk buƙatar da kake da shi, sadaka, ka roki Allah, Allah zai baka. Za mu zo gobe insha Allah ta'ala mu ji sauran fawaid da babban malami Imam Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirin nan nashi da kuma wasu fa'idoji na sadaka insha Allah ta'ala. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.